الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau kwanan wata 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1421 Hijiriya, wanda ya dace da ɗaya na da 42, afwan, wanda shine ya dace da 1 ga watan Mayu, shekara ta 2021 miladiya. Yau muna darasi na 18 a cikin tafsirinmu na Alkurani mai girma da muke gabatarwa. Muna zama na biyu a cikin Suratul Mu'minun. Zama na uku kai ko na biyu? Jiya muka fara surar, to zama na biyu kenan a cikin surar. Idan yan uwa za su iya tunawa, a jiya cikin taimakon Allah Tabaraka Ta'ala mun tsaya ne akan sifofi da Allah Tabaraka Ta'ala yake bayani dangane da muminai, wato aya ta 6 kenan zuwa aya ta 7: illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aduna. Aya tana magana akan wato yana cikin sifofi na muminai bayan Allah, suna kame sha'awarsu, ba sa amfani da sha'awar tasu in ba akan matansu na sunna ba, sannan kuma ko bayi da Allah madaukin sarki ya mallaka musu. Malamai suna cewa duk al'ummar da alfasha, zina ta yaɗu a cikinta, da luwaɗi ya yaɗu a cikinta, da abin da ya kama da wannan, zina da luwaɗi idan ya yaɗu a cikin wannan al'umma, to lalle al'amarinta ya gama lalacewa. Matuƙar mutane suka sifantu da sifa ta zina, suka sifantu da sifa ta luwaɗi, to lalle wannan halaka ya zo musu. Wa kana aqibatu amriha husra. Al'amarinta al'ummar ya zamanto taɓewa ne da hasara. Alfashar zina tana kaiwa ne zuwa ga wato tozartan dangantakan al'ummar. Mutane za su yi ta tashi a gari ba a san asalinsu ba. Inda za a zo a nemi tarihinsu da asalinsu, to ba za a iya ganewa ba, saboda zina ta yi yawa a garin. Yawanci 'ya'yan garin an same su ne ta hanyar banza. Kamar yadda kuma yin zina yakan tabbatar da yaɗuwar cututtuka da rashin lafiya wanda Allah ne kaɗai ya barwa kansa sanin yawansu, da kuma lalacewar ɗabi'a da sauransu. Haka alluwaɗi ma suka ce yaɗuwar luwaɗi a cikin mutane yu'addi ila shuyu'il fahishati bil umma, yakan jawo yaɗuwar alfasha a cikin al'umma. Kuma za su zama su suna da ɗabi'a ta rashin kunya, su al'ummar da suka sifantu da luwaɗi, da kuma rashin ganin mutuncin kowa, tunda wanda ake ganinsa da mutuncin ma an zo an kwanta da shi, ko an kwanta da ubansa, ko an kwanta da ƙaninsa, duk sai al'umma sai su zamanto wato lalatattu. Allah kiyaye. Ya ce duk wanda ya nemi wata hanya ta jin daɗi da biyan buƙatarsa ta sha'awarsa, in dai ba hanyar aure ba ko kuma baiwarsa da ya mallaka, to ya zama mai ƙetare iyaka. Amma idan mata ne na sunna wannan, to ba a zargin mutum dangane da ƙulla alaƙa ta aure ta sunna wanda shari'a ce ta zo da shi. Bayan Allah na ƙwarai masu kiyayewa farjojinsu ne, fala yastamiluna shawatihim illa ma'a azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru mu'akhidina ala dhalik.
Li'anna mu'asharat al-azwaji aw ma malakat al-ayman mimma ahallahu Allah ta'ala. Faman ibtagha wara'a dhalika, duk wanda ya nemi wani abu sabanin haka wanda Allah ya halatta, to wannan ya zama cikin mu'tadun al-mutajawizuna hudud Allah, masu ƙetare iyaka, masu tsallake dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Alwalihuna fil haram alladhi naha Allah ta'ala anhu, wanda suka dulmiya suka shiga cikin haram ɗin da Allah ta'ala yayi hani akai. Sai sifa ta biyar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar da labari. Amma kafin nan, a malamai suka ce cikin auren da Allah ko cikin kusantar mace da Allah ya haramta akwai auren mutu'a, kamar yadda Imam Qurtubi a tafsirinsa da ya kawo sai ya ce har ma da auren mutu'a. Ya ce auren mutu'a, wanda ya auri mace da sunan mutu'a, irin auren 'yan Shi'a kenan, wannan mata la tajri majrar zaujati, ba a sa ta a layin matan aure na sunna. La tarisu wala turasu. Matar auren mutu'a, mutum ya zo ya zauna ya shirya da mace kawai zai aure ta na sati 2, zai keɓance da ita na wata 2, wata biyun ne yana gamawa ta ci kuɗinta, shikenan sai su watse, ba maganar saki, ba maganar za ta gaje shi ko zai gaje ta. To wannan aure haramun ne, kamar yadda hadisi ya zo a akhrajahul khamsa, Hafiz Ibn Hajar ya kashi a cikin Bulugul Marami, Ali bin Abi Talib shi ya rawaito hadisin cewa annabi ya haramta auren mutuwa har zuwa tashin alkiyama. Da shi da naman jaki a shekara ɗaya aka haramta su, shekara ta 7 aka haramta. To kaga waɗanda suke ci gaba da yin auren mutu'a sai ya kamata su ci gaba da cin naman jaki kenan, tunda a lokacin da aka haramta cin jaki a lokacin aka haramta wannan aure na mutu'a. Auren mutu'a kamar yadda na yi bayani, in Shi'a ne suke da wannan aƙida, kawai mutum in ya ga dama zai wanke rigarsa ya samu macen da ya yi mata kawai su yarjejeniya, tunda ta yadda addini ne shi ma yadda addini ne, kawai sai ya abunan ɗinta na wata ɗaya, wata 2, sati ɗaya, sati 2, yadda ya ga dama. To wannan shi ma haramun ne. Yawwa, so yana da kyau mutane su gane, dan ba addini ba ne, dan wasu kam suna shiga addinin shi'anci ne, ana ɗiban su da wannan wato halatta musu auren mutu'a, bayan annabi ya haramta a lokacin Khaibar shekara ta 7 da sauransu. To sai Allah ya ce sifa ta biyar kuma me ya ce akai?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Sifa ta gaba ita ce ta shida, ta biyar. Sifofin waɗannan bayan Allah masu rabo da rabauta, Allah ya ce su ne masu kiyaye amana. Walladhina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un, masu kiyaye alkawari, masu kiyaye amana. Abinda ake nufi da al'amanat jam'i ne na amana. Abinda ake nufi dukkan abinda Allah ya baka ajiyarsa, kuma Allah ya ce ka kula da wannan abu. Kullama stawda'aka Allah ta'ala iyahu wa amaraka bihifzihi, duk abinda Allah ya ce ka kula da shi kuma ka kiyaye shi. Dukkan nauyi da Allah ya ɗora ma amana ne, tunda Allah ya umarce mu mu yi sallah, mu yi zakka, mu yi azumi, mu yi gaskiya, kada mu yi zalunci, kada mu yi yaudara, kada mu yi kaza, duk wannan amana ne. Dukkan takalif da Allah ya kallafa ya ce a sauke nauyin. Kamar yadda kuma amana tana shiga cikin dukiya da aka baka ajiya. Idan an baka ajiyar dukiya ko aka baka mace, shi ma amana ne. Sannan sai al'ahad, alkawari kenan, al'uhud jam'in ahad ne.
Duk abin da aka nemi ka cika shi na hakkokin Allah da hakkokin mutane. Duk wanda ya alkawari to lalle ya cika alkawari. Imam al-Qurtubi yake cewa al-amanatu wal ahadu, wato da al-amanatu da kalmar al-ahadu suna haɗuwa akan ma'anar duk abin da ɗan adam ya ɗauka na al'amarin addini ko na duniya, na maganar baka ko kuma aiki a aikace. Ya ce mu'asharatan nas, zamantakewa da mutane, da ajiyoyi da ake bayarwa, na baka ajiyar kuɗi, na baka ajiyar magana, na baka ajiyar kaza, da dukkan dokoki da Allah ya ce a kiyaye duk suna cikin amana. Ya ce amma al'amanatu a ammu min al'ahadi, amana ita tafi alkawari faɗi. Dukkan ahad amana ne a cikin abin da ya gabata, mana duk wani alkawari da mutum ya ɗauka amana ne ya cika shi da sauransu. Ra'una masu kiyayewa ne, ana nufin alhifz shine ra'un, alhifz. Akan ce ra'al amiru ra'iyatahu ri'aya, ay hafizaha wa ihtamma bi shu'uniha, ya kula da al'amuran jama'arsa, ya kuma lura da sha'aninsu. Yana cikin sifofin waɗannan bayan Allah suna kiyaye amana. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi cewa yana daga cikin alamar munafiki mai cin amana ne. Duk wanda ka bashi amana ya cinye, to wannan yana nuna cewa akwai raunin imani a tattare shi. Ayatul munafiqi thalath: idza haddatha kadhab, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza tumina khan. Idan ya zo magana zai yi ƙarya shi munafiki. Idan kuma yayi alƙawari insha Allah za ga ya saba. Sannan idan an bashi amana sai ka ga yana cin amanan nan. Amana ita ke wahal da mu gaskiya a cikin abubuwanmu da yawa. Amana ta harkar kasuwanci, amana ta harkar mu'amala da kuɗi, mutum sai ma ya kasa gane waye zai aminta da shi. To shi yasa annabi yake faɗa zamani ya zo na ƙarshe, yake cewa za a zo a nemi mutum mai amana a gari guda ma a rasa. Sai ka ji ana cewa sai dai a je unguwa kaza, daidai wuri kaza, akwai wani mutum guda ɗaya ana tsammanin shi kan mai kiyaye amana ne. Su kuma ita wannan amana jama'a ba ta rayuwar mutum ba zai taɓa yiwuwa ba sai da amana. Dole ne ba za a yi rayuwa ba a sa amana ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka alƙawari, dole ne sai an yi alƙawari. So yana da kyau mu zamanto masu kulawa da amana, kar mu zama masu cin amana, musamman masu mulki, musamman masu sarauta, musamman wanda Allah ya ba su shugabanci a hannunsu. Su kan waɗannan su suka fi kowa nauyin amana a wuyarsu. Ba wani mutum da ba amana a kan shi, amma wanda yake mulki wallahi shi ya fi kowa nauyin amana. Don shi amanarsa duk al'umman da suka zaɓe shi ko duk al'umman da yake mulka, har ma wanda ba su zaɓe shi ba, to fa suna bin sa bashin amanarsu a kansa ranar tashin alƙiyama. Shi yasa da wahala idan mutum ya zo ya rungumi irin wannan kujera ta shugabancin nan ya kai labari in ba ya yi da gaske ba. Saboda galiban masu shugabancin suna karewa ne da Allah ya isa. Za a zo ana son ka, amma daga ƙarshe kafin ka bar mulkin sai a ƙare da Allah ya isa. Tsakaninka da waɗanda ka suka yadda da kai za su ce ka ci amanarsu. Saboda yawanci yanzu mutane abin da ya dame su me za su gina kansu da shi. Mutum in ya hau mulki me zai tara tukunna ya wawura, amma ba tare da tunawa da halin da mutane suke ciki ba. Yanzu Najeriya ƙasa ce wacce take akwai arziki daidai gwargwado. Duk wanda yake wayayye ne ya san yadda ake hada-hadar kuɗi, ya san hanyoyin samun kuɗi, to ya san cewa Najeriya akwai kuɗi. Daga nan kuma zai gane cewa Najeriya kuma Allah ya jarrabe ta bata samu shugabanni na ƙwarai ba, sai kaɗan daga cikinsu wanda tabbas akwai mutanen kirki masu ƙoƙarin kiyayewa amanar. Yanzu wanda baya satan kuɗin al'umma shine ake mamakinsa, amma mai satar kuɗin mutane Ba a mamakinsa. Yanda za ku gane ƙarancin amanar shine ba mu da hanyoyi. Hanya ta larura da za ka hau daga jiha zuwa jiha ba su da kyau. Hanyoyinmu marasa kyau ɗin su suka fi yawa. Wannan ta sa dalilin rashin hanyar nan ake asarar rayuka. Allah ya san adadin rayukan da ake asara a hanyoyinmu a Najeriya. Me ya jawo wannan rashin kula da hanyoyin? Rashin amana. Ba wai babu kuɗin ba, akwai kuɗin, amma ana tasarrufi da su ta wasu hanyoyin da ba su dace ba. Haɗarin mota, mota tana cikin gudu ta zo ta faɗa rami, ka danno gudu baka sani ba, kawai sai dai ka ga wata rijiya a gabanka a tsakiyar titi. Dole ba yanda za ka yi, duk birkin da za ka taka wallahi sai ka daki ramin nan, ka dake shi, motar nan ta yi tsalle da kai da mutanen da kuke cikinta, ta yi ƙuliƙulin rakiya da ku, ta je ta zubar da ku, a zo a ɗebe ku gawawwaki, ba wanda zai biya diya. Ga kwanoni. Yanzu wata bil munasaba, tunda a jihar Gombe nake, yanzu wata hanya nan da aka yi tsakanin Kumo da Gombe ta hanyar Jauro Tukur ɗin nan, hanyar Kalcingi wurin gada. Ni ban san da hanyar ba, amma aka kwatanta mun na bita. Allah ya so ina tafiya hankali. Kwanonin da take wannan hanyar, kai ka ce wato masu ƙwaƙwalwar jaki ne suka yi hanyar nan, kamar ba sa tunani, kuma kamar ba a zamani na wayewa suka yi ta hanyar nan ba. Duk wanda ya wannan hanyar, kowaye wannan hanyar, ya ɗauki kwangilan wannan hanyar, billahi azimu ya maza maza a yi wa gwamnati magana a gyara hanyar nan. In ba ka wallahi ba za ku iya biyan rayukan da kuke kashewa a wannan hanyar ba. Ko shekaran jiya ɗin nan da rana muna tafiya, wasu ɗebo suna gudu, baƙo bai sani ba zai iya zuwa bi hanya malam kamar hanyar shiga cikin gida, kana cikin gudu sai dai kaga ta naɗe, kuma tana naɗe ga wani uban rami gada. Kawai haka suka zo ya wulla kawai mai motar nan fau ya tsallaka kawai daga shi daga kawai sai dai ya ji shi a cikin lambatu, a cikin kwari, sai gawawwaki aka cire. Wannan ma izo idake shi suka haɗu. Mutuwa ake wallahi. 'Yan siyasan mu ya kamata ku ji tsoron Allah, musamman na wannan jiha. Kuma muna kira ga gwamna, cikin ƙoƙarin da kake na ayyuka, a duba wannan hanyar. Bai kamata a yi sati ɗaya ba a gyara wannan hanyar ba, wallahi bai kamata ba. Saboda me? Ran mutum ɗaya ya fi hanyar, ya fi wanda a rufe hanyar a daina binta. Ina shaida muku ana mutuwa a hanyar nan ba kaɗan ba. Kwanonin sun yawa. Ya za a ɗauki kuɗin gwamnati a wannan aikin? Kuma lokaci na zamani na wayewa, babu wani dalili, ba dutse ba, ba komai ba aka kaucewa, kawai tsabar son kuɗi ne, calculation ne kawai na 'yan kwangila. Bari ya murɗe kwanar idan ya rage kaza, a samu meters kaza, a yi kaza, a yi kaza, sauransu. To kaga amana ne, duk wanda yake shugabantan wannan wuri, wannan wuri yake ƙarƙashinsa, to ya rubuta ya kai wa hukumar da ta cancanta. Lalle ana kashe mutane a wurin nan, ba ta da daɗin bi kwata-kwata. Kuma gashi hanyar ta yi albarka saboda sauƙinta, waɗanda suka san hanyar suna yin shortcut suna bi, manyan motoci sun fara bi, masu ɗiban kaya daga jihohi sun fara bi. Kullum hanyar busy hanya ce, amma ana ta mutuwa, amma an rasa wa zai zo ya je ya kai kuka. So muna fatan lalle gwamnati ta zo ta sa ido akan wannan hanya, ta gyara wannan hanyar. Amma fa ana asarar rayukan mutane. Amma magana guda ɗaya, billahi azim la ilaha illa huwa, ina rantsuwa duk mutumin da ya faɗi ya mutu a wannan guri, wallahi sai Allah ya tambayi mai mulki a wannan lokacin. Duk wanda yake da ikon ya gyara bai gyara ba saboda tunanin kar ya kashe kuɗi, ya sani akwai rayukan talakawa da rayukan bayin Allah wanda ba san sawa ba san sauka ba da suke mutuwa a wannan gurin. To ba shi kadai ba, akwai hanyoyi da yawa a ƙasar nan. Wannan na buga misali ne da ita dan a nan muke, kuma ƙaramin aiki ne za a iya gyarawa. Ba wani abu ba ne kawai datse ta za a yi a yanke ta kawai a fidda wuta. Ko da ku ta burji ne ya kamata a yi, ko ta ƙasa ce ya kamata a fitar wa mutane hanya a gurin nan. Amma mutuwan da ake yayi yawa.
Yanzu idan ka je hanyar Lagos, tsohuwar hanyar da ake bi, mutuwa ga fashi da makami. Kuma duk inda ka ga hanya ba ta da kyau a Najeriya, to insha Allah sai ka ga 'yan fashi da makami. Yanzu duba hanyar nan daga Darazo zuwa Gwaram, ba ta biyuwa, ta gama mutuwa. Hanya ce kusa-kusa, amma bala'in da ke cikinta yanzu ya isa. Mutuwa ce akan hanyar gaba ɗaya kawai, muraran za ganta, ramuka ne a hanyar nan. Kaga tana buƙata a gyara ta. Haka za ga hanyoyi yanzu kamar hanyar babbar hanyar da ake hawa daga Kano zuwa Kaduna, daga Kaduna zuwa Abuja express da aka ba da kwangila ta biliyoyin kuɗi. Gashi nan ana aikin hanyar, ana tafiyan hawainiya. Ita ma wannan hanyar Kaduna Zaria ɗin, Zaria Road, da za ta kai ka Kaduna, za ta kai ka Abuja daga Kano, mutuwar da ake yi ta isa. One lane da ake ta bi, a yi ta mutuwa, tireloli su ta haɗari, ƙananan motoci su ta karo. To kuma wai an ba da kwangilar, kuma wanda aka ba kwangilar suna nan an san su. Kamfanin kuma aikin baya yi, a'a kuɗin ne ba a bashi ba ko me, in ma yana yi ba kamar yadda ya kamata yi ba. Wannan aiki, wannan hanyar ya kamata a ce an gama ta a wata ɗaya, wata biyu. A zuba kuɗi, a ɗebo kamfanoni a ba su yi mana. Yanzu kafin a gama hanyar nan, Allah ya san mutum dubu nawa za su mutu. Kuna ta kashe kuɗi akan corona, ga corona take ta kashe mutane. Wallahi mutuwar da ake akan hanyoyi, wallahi ya fi mutuwar da ake akan corona. Kuma ku tambayi direbobi za su gaya muku, da masu yin safara tsakanin gari da gari. Ba daɗi, ga 'yan fashi da makami, ga tsare mutane, ga sace mutane, kidnapping, ga komai da komai, babu abin da babu a wannan hanyar ta ainihin wato Kaduna Zaria da kuma Kaduna Kano. Ba ta da kyau. Ana yin gyaran, amma muna faɗa gyaran yana tafiyar hawainiya, baya tafiya yadda ya kamata. Ana wahala, ga bala'in gosulo, hanyar da bai kamata ka yi awa 2, awa 3 ba, sai ka yi awa 7. Wallahi in ka taho daga Abuja za ka zo Kano, wallahi sai ka yi awa 8 ko sama da haka, saboda bala'in munin hanya. Amma a tambayi mabiya hanya za su faɗa. Ko manya ne, jirgi kuke hawa, ba ku san me ke faruwa a cikin hanyoyi ba. So kaga rashin hanya, rashin kulawa da ita, rashin amana ne. Mun yi magana akan asibitoci satin da ya gabata a karatunmu. Ba kulawa da asibitoci, asibitoci sun yi datti, asibitoci babu gadaje, babu facilities, ba kayan aiki. Akwai babban asibiti ba ɗaya ba, ba biyu ba, General Hospital, wallahi ko injin scanning babu, sai dai a ce ka je private. Ka zo babban asibiti ya yi suna, amma sai a rubuta ma takarda a ce ka je private. Daidai da scanning da za a yi wa mace ba mashin ɗin. Da yawa daga cikin asibitoci, in ma akwai, tsoho ne, outdated ne, bai da amfani. X-ray rooms da ake da su na asibitocinmu yawanci ba sa aiki, ba sa functioning. Sai dai ka je waje, wajen kuma shi ma ba ka samu wato kyakkyawan aiki ba, babu kayan aiki. Ga likitocin sai hijira suke ta yi, saboda likita zai zo da ƙwarewarsa da turancinsa da bokonsa, sai ya shiga ɗakin tiyatar, rabin kayan aikin da yake so babu. To ina kuɗin suke? Babu. Ga rashin tsaro, rashin tsaro, ana cikin tsoro, ana cikin damuwa, ana cikin firgici. Da wannan nake amfani da wannan dama, musamman yanzu a Najeriya. Wallahi akwai abubuwa a ƙasa da ba ku sani ba, waɗanda wajibi ne duk malamai da suke karantarwa, da duk limamai da suke huɗuba a masallatan Juma'a, da waɗanda suke da almajirai suke koyar da su, kaɗan da masu yawa, mu kafu da addu'a a cikin waɗannan kwanaki. Gashi za mu shiga goman ƙarshe. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Ina gaya muku, muna da tsananin buƙatar addu'a a wannan roƙon Allah. Jama'a, kowa da kowa, da manya da yara, da matan aure da waɗanda ba na aure ba, da masallatai na Juma'a da khamsus salawati, da dukkan wuraren tafsirai da karatuttuka, lalle a rinka ɗaga hannu ana addu'a a lamarin Najeriya. Tana fa buƙatar addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya. Akwai abubuwan da ba za su faɗu ba, amma abun yana da ban tsoro ƙwarai da gaske. Ana cikin zaman ɗarɗar a cikin waɗannan kwanakin. So mu roƙi Allah, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Ubangiji, duk wanda suka yi shirin ƙulla mana tashin hankali da bala'i a wannan ƙasa, Ya Allah, ka tausaya mana, kar ka ba su nasara. Ya Ubangiji, ka kare mu ba dan halinmu ba. Allah, ka kare mu dan saboda masu rauninmu, talakawanmu, 'ya'yanmu ƙanana, jariranmu, matanmu, masu rauninmu. Ya Allah, ka dube su, ka tausaya mana a ƙasar nan. Allah, kada ka bari a wargaza ƙasar nan. Allah, kada ka bari a tada hankalinmu a ƙasar nan. Allah, halin da muke ciki ma ya ishe mu a yanzu, ballantana a je a daɗa afka mu cikin wani bala'in da ba mu shirya masa ba. Akwai buƙatar malamai su yawaita wannan addu'o'i a wuraren ibadunsu, a yi ta wuridi ana roƙon Allah, a yi ta karanta Alƙur'ani a wannan kwanaki, ku yi ta karatun Ƙur'ani kuna roƙon Allah, Allah ba da zaman lafiya. Billahi azimu, idan ƙasar nan ta wargaje, kowa sai ya ɗanɗana kudarsa, babu na sama babu na ƙasa da zai ji daɗi. Kun ga yadda muke a Najeriya nan babu tsari. Idan tashin hankali da rikici ya ɓalle a ƙasar nan, to sai mun fi kowa shan wahala a duniya. Allah ka kiyaye, Allah ka tsare. Akwai abubuwa marasa kyau, marasa daɗi, wanda akwai buƙatar mu dage da addu'a. Kar wani ya yi tunanin wani shugaba ko ya yi tunanin wani. Shugaban nan idan ta rikice fa barin ƙasar zai shi, in ma da ransa. Suna da bizojinsu, kullum da bizarsu a fasfot ɗinsu. Da gari ya yi hayya-hayya za ka ji su a airport sun tafi. So ku tsaya ku yi addu'a, kada wani ya ce zai yi tunani a ko don wata siyasa ko don wani abu. Ƙasar mu ce, ba mu da inda za mu zauna mu rayu mu ji daɗi in ba Najeriya ba. So idan muka bari ta lalace, kuma in muka ji zafi saboda zaluncin da wasu masu mulki suke yi, muka ce bari mu bar ƙasar ta lalace, to mu za mu fara ɗanɗana kashinmu a hannu. Wallahi mu za mu wahala, musamman talaka da bai da komai. Duk lokacin da aka ce an rufe kasuwa ba a zuwa kasuwa, ka shiga uku. Duk lokacin da aka ce ba a zuwa aiki ballantana a samu albashi, ka shiga uku. Duk lokacin da aka ce baka da aminci a hanyar da zaka bi, za a bi a datse ma hanya a kakkashe na kashewa, ka shiga uku. Duk lokacin da aka ce kuka wayi gari ba ku da garanti, dare ɗaya za a zo a yi taɓarin wuta a garin ku a kakkashe ku, kun shiga uku. Labarin ba shi da daɗi. So mu yi amfani da wannan dama ta Ramadana a irin wannan lokaci da Allah yake gaggawan karɓar addu'a, mu roƙi Allah, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Duk wanda yake babba ne a ƙasar nan yanzu wallahi cikinsa ya ɗura ruwa, saboda sun fi mu sanin me ƙasar take ciki. So kuma duk wanda ake bashi labarin menene hakikanin yadda ƙasar take ciki a yanzu, to shi ma dole cikinsa ya ɗora ruwa. So ya kamata mu yi addu'a bayan Allah, mu roƙi Allah, Allah kiyaye mu da ɓarna, Allah kiyaye mu da fitina. Ya Ubangiji, ka kautar mana duk wani bala'i. Ya Allah, duk wanda ya shirya mana makirci, Allah ka mayar kansa. In mai shiryuwa ne, Allah ka shirya da shi. Mu kuma Allah ka ba mu ikon gyara halinmu. Shugabanninmu kuma Allah ya ba su tausayi, Allah ya ba su jin ƙai, Allah ya ba su tunani, Allah ya ba su sani ya kamata. A yanzu ya kamata ku yi amfani da daman nan ku ta taimaka wa mutane, ku yi tawassuli da shi. Yanzu ana cikin wannan yanayi na ɗarɗarɗar, ana jin tsoron yaya ake ciki, ana so a addu'a. Kuma a wannan yanayin ne kuma wai ake ta sanarwa wai kada wanda ya je itikafi. Ka ji dan Allah wani irin tunani. Lokacin da kuke cewa a yi addu'a, a yi addu'a, kuma kun ce kar a je itikafi masallaci. To itikafin nan a nan ake zuwa ake addu'a, ake samun a biyan buƙata. Itikafin nan nan ne mutane suke kwana suna sallah, suke kwana suna addu'a, suke kwana suna karatun Qur'ani, suke kwana suna roƙon Allah. Wataƙila albarka da zaman lafiya da ainihin kwanciyar hankalin Allah zai ba da addu'o'in nan a karɓe su a cikin itikafin da ake. To amma kuma a yanzu wai ake ta sanarwa wai kar a je itikafi, wai saboda wai corona. Amma ba ku hana zuwa kasuwa ba yi, ba ku hana hawa mota ba, ba ku daina hawa jirgi ba. Duk kowace mu'amala ana yi gaba ɗaya halal ne ana yi. Amma sai ku ce wai ba za a yi itikafi ba. Wannan wani irin tunani ne? Kamar addinin ake so a yaƙa, kamar so ake a murƙushe musuluncin gabaki ɗaya. Ina ma laifin ku ce a je a yi itikafi amma a kula da dokokin COVID. Ku rarraba mutane face mask su raba, ku yi abin da za ku yi, ku ce su rage adadin mutane, amma wai ku kafa doka wai ba za a yi itikafi ba. Kuma a wannan lokacin kuma kuna cewa a je wai a yi addu'a. To ga rabin addu'ar da za a yi a samu zaman lafiya a ƙasar da kwanciyar hankali kun hana? Billahi alazim la ilaha illa huwa, kar ku tona irin waɗannan abubuwan suna daga cikin dalilan da Allah yake jefa mu cikin halin da muke ciki.
To muna kira, ya kamata jagorori su ƙara tunani akan wannan abu a irin wannan lokacin da ƙasar take tangal-tangal, lokacin da ake cikin buƙatar bayan Allah waɗannan miskinai talaka su yi addu'a, inda za su je su yi addu'an kun rufe kun ce kar a je a yi. Ku ƙyale mu da asarar da muka yi ma bara, ba a yi tarawih ba, a yi tafsiri ba, ba a yi kaza ba. Yanzu kuma wai a ce wai kar a yi itikafi. Amma ba ku hana duk abubuwan da ake, duk filin bal duk ana zuwa, gidan sinima duk ana zuwa, komi ma ana yi, amma ban da itikafi. Ya kamata ku sake tunani gaskiya. Allah ganar da mu, a yi addu'a ko ina ya ku ‘yan uwana. Allah Ubangiji ya ba da lafiya da zaman lafiya, Allah kuma ya kare mu da karewarsa. Wannan saƙo ne nake so na isar da shi a cikin wannan tsakiyar karatu, ba don komai ba saboda ƙasar tana buƙatar addu'a ƙwarai da gaske. Sai mai sifa ta gaba, alrama.
والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Bayan Allah na ƙwarai ɗin nan, sifa ta shida kenan ta ƙarshe a cikin wannan sifofi na muminai, wato su ne waɗanda walladina hum ala salawatihim yuhafizuna, wato suna kiyayewa ala salawati allati amara Allah amarahum Allah bi ada'iha, sallolin da Allah tabaraka ta'ala ya ce a yi su, suna kiyayewa muhafazatan tamma, suna yin sallah ta ƙwarai da ruku'inta da sujjadarta da karatunta da komai nata. Yu'addunaha fi awqatiha kamilatal arkani, suna yin sallolin nan a cikin lokacinsu da cikakkun rukunansu, wa sunani wal adabi wal khushu', da sunnonin sallah da ladabbai da kuma dukkan khushu'i ga baki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala daman ya fara bayanin sifar waɗannan bayan Allah masu khushu'i ne a cikin sallah. Kuma abin mamaki, da ya zo ƙare bayanin sifofin muminan sai ya ƙare da bayani akan kulawarsu da sallah, don a nuna mana matsayin girman sallah a addini. Walladina hum fi salatihim khashi'una, sifa ta farko. Sifar ƙarshe kuma walladina hum ala salawatihim yuhafizun, dan a nuna maka mai muhimmancin sallah. To daga cikin dalilai da suke sa bawan Allah ya samu rabauta da dacewa a cikin al'amarinsa gaba ɗaya shine ya zama mai kula da sallah. Duk wanda yake tozartar da sallah, duk wanda yake wulakantar da sallah, billahi azimu bai zai rabauta ba, kuma rayuwarsa ba za ta yi kyau ba. Ku kula da wannan, yana da muhimmanci. Duk tsayar da za ka yi, billahi azimu kar ka yi wasa da sallah. So Allah tabaraka ta'ala ya ce waɗannan su ne masu cin gado. Bayan ya gama bayanin sifofinsu sai ya ce kuma su ne masu cin gado. Me suke gada? Alladhina yarithuna alfirdausa, masu gadar aljanna firdaus, hum fiha khaliduna, su masu kaddara madawwama ne a cikin wannan aljanna. Firdaus ita ce a'lal jinan ko a'lal jannat, mafi ɗaukaka, mafi girman aljanna, wa afdaluha, mafi falala. Wannan firdaus lafazi ne na Larabci, ana masa jam'i da paradis. Firdaus ɗaya, jam'insa kuma mai faradis. Allah yana ba su gadan su gaje su mamaye aljanna firdaus. Manzo Allah yake cewa idza sa'altumullaha aljannata fas'aluhu firdaus. In dai za ku roƙi Allah ya baku aljanna, to ku roƙe shi ya baku aljanna firdausi. A wata riwayar Muslim, idza sa'altumullaha fas'aluhu alfirdaus. In fa za ku yi addu'a, duk addu'ar da za ku yi, to ku ce Allah ya baku firdausi. Aljanna firdausi ita ce aljannar da take tsakiya, ausatul jannati, a tsakiyar aljanna take. Wa a'lal janna, ita ce mafi ɗaukakar aljanna. Daga aljannar firdausi ne duk kogunan aljanna suke bubbugowa. Ita ce fida ta dukkan wani teku ko kogi ko wani ruwa da zaka ga yana gudana a cikin gidan aljanna, to source ɗinsa daga aljannar firdausi ne. Aljannar firdausi ita ce aljannar annabawa da manzannin Allah. Duk wani annabi da manzo, to su ne suke can high table kenan, suna gidan aljannar firdausi. To Allah yakan ba wa muminai ma, gama garin muminai masu imani, Allah yana ba su aljannar firdausi. Shi yasa aka ce idan kun zo roƙin Allah, ku roƙe shi ya ba ku aljannar firdausi. Jama'a, ba a samun aljanna ba tare da an yi aiki ba. Dole sai an yi imani kuma an yi al'amalu salih, aiki na ƙwarai. Wanda yake so ya rabauta, To lalle ya dage da aiki don ya samu aljanna. Fatanmu Allah ya ɗauki ranmu muna musulmi masu imani. Waɗannan mu bayin Allah masu waɗannan sifofi maɗaukaka sun cancanta Allah ya gada musu da aljannatai, kuma da ya zo gada musu aljannatan ma, wato sai ya ba su wato manya a cikin aljannatan. Yarithuna lil ish'ari bi anna hadha an-na'im alladhi nazalu bihi qad istahaqquhu. An ce yarithuna ne dan a nuna mana sun cancanci fa wannan ni'ima ta gidan aljanna din, bi sababi amalihim salihah, saboda ayyukan su salihan aiki da suka yi. Kamar yadda wanda yake magaji yake mallakar abin da ubansa ya tafi ya bar masa. Duk wanda ya ci gadon kayan babansa ai kaga ya mallake shi. To su ma maciya firdausi wato kamar an mallaka musu ne har abada. Allah ya ce wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'maluna, wacce ita ce aljanna da aka gadar muku da ita saboda abin da kusance kuna aikatawa. Wa nudu an tilkumul jannata uristumuha bima kuntum ta'maluna. A gidan lahira za a kira mu'minai, za a kira su a ce ga can aljannar da aka gadan muku saboda abin da kusance kuna aikatawa. Kun yi sallah, kun yi karatun Qur'ani, biyayya wa iyaye, kun yi kaza, kun yi kaza, abubuwa dai na alkhairi duk kun yi. To shine Allah ya muku arziki, wato ya baku wannan gida, babban gida na aljanna kenan, alfirdausi. Ya Ubangiji, ka mana gado, ka gadan mana da wannan aljanna ta firdausi, ka haɗa mu da annabawanka da manzanninka a gidan aljannar firdausi. Daga nan ne ya koyan uwana za mu lura cewa wannan sura, suratul mu'minin, lallai wato mu'minuna sun yi ƙoƙari. Allah ya rabautar da mu'minai a ciki ta yanda ya yabe su, ya girmama su, kuma ya musu babban wato albishir, shine samun gidan aljanna. Zalika fadlullahi yutihi man yasha'u wallahu dhul fadlil azim. Wannan falala Allah ne yake ba wanda ya ga dama, kuma Allah ma abucin falala ne. Bayan Allah ya yi bayani akan sifofin muminai waɗanda suke rabautattu, to sai kuma surar ta ci gaba da magana akan halittan ɗan adam kuma, yaya matakai matakai na farkon halittan ɗan adam har zuwa wato ƙarshen halittan ɗan adam, sai kuma maganar tashinsa daga kabari, sai kuma maganar hisabi da za a masa ranar tashin alƙiyama. Me Allah ya ce, malam?
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
Haka dai.
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين.
Allah ya ce wa laqad khalaqana al-insana min sulalatin min tin. Haƙiƙa mun halicci al-insan. Abinda ake nufi da al-insan a nan shine annabi Adam alaihi salam. Kamar cewa zaka yi Allah ya ce haƙiƙa mun halicci Adam alaihi salatu wassalam min sulala. In an ce sulala, wato ana nufin wato abinda aka ciro shi daga wani abu, daga sulla ne. Sulla min ash-shay'i wastukhrija minhu, abinda aka ciro wani abu daga cikinsa. Wato kamar yanzu gashi in ya fada cikin gari, kwaɓaɓɓen gari, to akan sa hannu a zaro shi. To wannan zaro shi ɗin, to ana ce da shi salaltu sha'rata min al'ajini. Na zaro, ha, na zaro gashi daga gari, li'anni istakhrajtuha. Shi yasa ake cewa ɗa hadal walad sulalatu abihi, wannan ɗa sulalatu abihi ne. Ana nufin an ciro shi ne, an zaro shi ne daga ubansa, saboda shi ɗin duk inda ka ga ɗa to maniyin ubansa ne.
Don a nuna maka alaƙa tsakanin ɗa da uba, kamar wani juzu'i ne na babanka kai ɗin da mahaifiyarka. Kenan ka annahun sallamin wato zahari abi, kamar an zaro shi ne daga mai ainihin wato gadon bayan babansa. Abinda ake nufi ya ku mutane, lalle mun halicci babanku Adam daga ainihin wato wani juz'i, wani ɓangare na taɓo. Shine kawai saƙon. Ai mun ciro shi ne mustakhrajun min at-tin, taɓo, taɓo yumɓu, ina irin baƙin taɓo wanda ake iya kwaɓa abu da shi. Ana yin tukunya da taɓo, ana yin ainihin wato wasu 'yan kwanuka na ado da taɓo. Duk abin, duk ƙasar da ake iya kwaɓa ta, ai mola ta, ai molding ɗinta, ta ba da wani specific shape, ana ce da ita tin. So a nan an ce sulalatin min tin, ma'ana wani juzu'i ne, wani ɓangare ne na taɓo aka halicci annabi Adam da shi. Taɓon da idan ka yi wani abu da shi, in ya bushe ka ƙwanƙwashe shi zai yi ƙara, kamar randa, kamar tukunya. To irin wannan taɓo Allah ya haɗa nau'i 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 juzu'i na ƙasa a duniya gaba ɗaya. Collection ne na dukkan wani nau'in ƙasa. Kun san ƙasa kala kala ce. Akwai inda an zo tono za ku ga ƙasar baƙa ƙirin, akwai inda za ku ga ja ce. Wallahi wata ƙasar in an tono ta a rijiya sai kamar jini aka zuba mata. Akwai kuma ta fara. Yanzu ƙasar nan Kumo da Gombe, ko in ce nan Akko Local Government, ba iri ɗaya ba ne da ƙasar Dukku. Yanzu ka je Dukku wani gurin za ka ƙasar farasal, yashi farisal, kamar ƙasar fenti. To haka ƙasashe za ka in kana tonon rijiya ko kana tonon bohol, masu bohol za su gaya ma akwai ƙasa kala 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 kala, duk sun karanta, yana nan a rubuce. To shi yasa Allah maɗaukin sarki da ya zo halittar ɗan adam shi ma sai ya shi kala kala, daban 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 daban, saboda ya iya rayuwa a ƙasar ta duniya. To annabi Adam da Allah ya zo halittarsa, malamai suke cewa sai da ya ɗauko wani juzu'i, wani ɓangare na dukkan nau'in ƙasar duniya ya halicce shi da wannan ƙasa don al'ummarsa su iya rayuwa a bayan wannan ƙasa a ko'ina suka sauka. Wani aka kai shi wurin zafi, kamar yanzu muna ta fama, ko da yake mu zafinmu da sauƙi in an haɗa shi da wasu ƙasashe da ɗan dama-dama. Wani kuma aka kai shi wurin ƙanƙara. Yanzu wanda suke rayuwa a can irin ƙasashen da ake ƙanƙara ɗin nan, gabaki ɗaya fa ƙanƙara ne, sai ga ƙanƙara fa akan kwalta, ƙanƙara a ɗaki, ƙanƙara gaba ɗaya, mutum yana magana hayaƙi yana fitowa daga bakinsa. Kullum ruwan ƙanƙara ake musu, yana dukansu. To irin wannan mutumin, wannan baturen, ka ɗauko shi ka kawo mana shi nan, kwana ɗaya ne sai ya mutu, saboda bala'in zafi ma ya ishe shi, zai kashe shi. Duk esin da ka kunna masa kuma baya jin sanyinta, saboda shi daga ƙanƙara yake. Amma ɗan adam ne shi ma irinka, sai dai ga yanda Allah ya halicce shi tabaraka wa ta'ala. A nan wato ana nufin mun ciro wata ɗan taɓo kaɗan, dan da ya ce da sulala ɗin yana nufin ɗan taɓo ɗan kaɗan, don saboda lafzin fa'ala ya dullu alal qilla, kaman ƙulama, ana ce ƙulamatu zufri, an gane ko, kaman nahatatul hajri da sauransu. Mun halicce shi da taɓo. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. To sai Allah ya zo yana magana akan shi kuma ɗan adam ɗin, annau'ul insani almutanasal min Adam alayhi salatu wassalam. Yanzu wancan sulalatun min tin babanmu ake nufi, an gama da shi. To sai kuma ja'alnahu nutfa, muka sa shi ya zama ɗigo, fi qararin makin, digon maniyi. Duk wani mutum da ka sani sai da ya zama digon maniyi ai. Da ya zama digon maniyin nan zuwa wasu 'yan kwanaki. An-nutfa ana nufin alma'u safi, ruwa mai kyau ko ruwa ɗan kaɗan. Jam'insa nutaf ko kuma nitaf, nutaf ko nitaf, nutfa, nutaf, nutfa, nitaf. Abinda muke nufi a nan, Allah ya halicci ɗan adam daga ɗigon maniyi.
Wanda ake ɗiga shi, an ce ɗigon maniyi ne saboda ɗiga shi ake a mahaifar mace ɗil, komun ƙarancinsa da ya ɗiga, in Allah ya ƙaddara za a samu ɗan, shi kenan sai na ta ɗiga, shi ma nasa ya ɗiga, shi kenan an gama. Duk alaƙar aure da za su yi ta yi na tsawon watanni gaba ɗaya, duk maniyin da zai je shige ta ba zai yi amfani ba, don wannan guda ɗayan ake so, wannan ɗigo ɗin. To mun halicce ka ne da wannan an nutfa. Khalaqna aba'akum, ay wato khalaqna abakum Adam bi qudratina. Allah ce mun halicci babanku Adam da ƙudurarmu, ƙudurar ƙarfin mulkin Allah, sai ya halicce shi da taɓo. Amma zuri'arsa kuma da ƙudurar Allah sai ya halicce ta da mani. Wannan ta sa wasu malamai suke cewa maniyi ba najasa ba ne, don ya za a ce an halicci ɗan adam da najasa? Kai dai ka ce wani abu ne da in ya fito za a yi wanka, amma dai bai zai zama najasa ba. Allah ya ce za a sanya wannan ɗigon maniyi a cikin cikin mahaifar mace, kararin makin, wurin da zai zauna ya dawwama, ya tabbata, ya kafu, mustaqir sabitun subutan makinan, ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa, ya tabbatu a wannan wuri, shine cikin mace. Ita kuma automatically mace Allah ya yi ta, to da ya yi ta sai ya yi ta kariya ce. Me kariya? Allah ya yi ta mai wato mai iya ɗauka ne. A cikin cikinta sai Allah ya yi wani gida, wanda gidan nan mutane ne za su yi ta zama a ciki. Ta ɗauki ciki, ɗan ya zauna a cikin mahaifarta, kamar roba take, tana expanding. Kuma wannan mahaifar babu abin da Allah bai tanadar wa ɗan adam ba a ciki, da esinsa a ciki, da ruwan shansa a ciki, da ciki gurin kashinsa, da banɗakinsa, da toilet ɗinsa a ciki, shi jaririn nan, da wurin shakatawarsa, da wurin motsinsa. In ya gaji ya tsuguna, in ya gaji ya juya, in ya gaji ya motsa. A cikin cikin mace ta yi ta yawo da shi, ta yi ta hidima da shi, ta yi ta kwanciya tana birgima, amma tana ɗauke da wannan wato jakar da Allah ya aji. Duk wata mace idan ka ganta, insha Allah to kariya ce, akwai wannan mahaifar a cikin cikinta. Kuma abun mamaki, mahaifa guda ɗaya a jikin mace sai ta haifi 'ya'ya 30, ta haihu, ta dawo, Allah ya daɗa girmama ta, ta gyaru, ta zauna, ta jira reji, maniyyi ya shiga cikinta, ta daɗa tara ɗan, ta kula da shi da ma'aikatanta, ita ma kanta mahaifar a cikinta, wanda Allah ne kaɗai ya bar wa kansa sani. Yaro nan jariri babu abin da baya samu cikin kwanciyar hankali da yardar Allah. Shi yasa za ga duk jariri ya fito fari sol, ko uwarsa baƙa ce, ka gan shi ya fito a ƙoshe saboda lafi wato abincin da yake samu, kulawar da Ubangiji yake masa. Amma kar ka manta asalinsa sanya shi ya zamanto wato nutfa. Wasu suka ce sun maja'alna hudun nan a'ida ne ala ibn Adam, yana koma kamar akan ɗan adam ne, ba ana nufin annabi Adam ɗin ba, tunda an gama maganarsa. Abin da ya kama da waɗannan ayoyi shine faɗin Allah ta'ala: zalika alimul ghaibi wash shahadati al-azizur rahim alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa khalaqa al-insana wa bada'a khalqa al-insani min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin, cikin suratu Sajda. Allah ce alam nakhluqukum min ma'in mahin, yanzu ku mutane ba mu halicce ku daga digon ruwa kaskantacce ba, wulakantacce ba, maniyi ta inda in ya taɓa rigarka sai ka wanke, ba za ka bari a gani ba. Ba wanda zai bar maniyi a rigarsa yana tafiya da ita, ba wanda zai wannan. Me yasa Allah ya mana wannan? Dan kar a nuna ma kar ma ka fara jin kai wani ne, ka isa kai girman kai. Ba mun halicce ku wannan ba, faja'alnahu fi qararin makin. Kaga abin da ya gaskata wannan kenan. Muka sanya shi a wani guri da zai tabbata, ya makkanu, ya kama ƙasa, ya kafu, shine makin. Ila qadarin ma'lum fa qadarna fa ni'mal qadirun wailun yawma idhil lil mukaththibin. To sannan sai Allah ya ci gaba da bayanin matakin halitta na gaba. Yanzu mun yi magana akan digon mani. Sai Allah ya ce thumma khalaqana an-nutfata alaqa.
Daga wannan digon maniyi kuma sai muka halicci alaka, shine gudan jini. Ai sayyarna an-nutfatal bayda, wannan digon maniyi fari sai muka mai da shi alaqatan hamra, ya zama jini ja. Wani abu sai Allah. Farin maniyi ɗin nan haka kurin ba jawa aka sa ba, babu wani abun da aka sa, kurin da umarnin Allah, Allah ya ce ka dawo jini. Maniyin sai ya dawo jini. Dan in an ce al'alaka ana nufin addamul jamid, sandararren jini kenan, gudan jini. Daga maniyin muka mai da shi jini guda. Fa khalaqana al'alaqata mudgha. Allah ce sai muka halicci daga jikin wannan gudan jini sai muka juyar da shi ya zama tsoka. Jini ne fa, ina jini ka yanka dabba dan gudan jini ya faɗo ya bushe ɗin nan. To kamar haka fa ɗan adam yake. Kawai idan ya wasu 'yan kwanaki sai Allah ya ce da mala'ika kame da shi ya zama tsoka, take sai ya juya ya zama tsoka, shine mudgha. An ce mudgha ne saboda kamar irin gwargwadon tsokar da zaka sa a baki ka tauna ta ne. Qit'atul lahmi allati yamdaghuha al-insanu fi famihi, kamar ya zama gudan nama tsoka da ɗan adam zai iya taunawa a bakinsa. Kai da nake magana kana kallo na kana ji na, sai da ka zama wannan tsokar da ake taunewa a cinye ta. Fa khalaqna al-mudghata idhama. Allah ya ce daga jikin wannan tsoka kuma sai muka halicci izaman kashi. Ai ja'alna bi qudratina hadhihi al-alaqa qit'atan min al-lahmi. Da ikon mu inji Allah muka mai da wannan ainihin wato jini ya zama tsoka. Da ikon mu kuma muka mai da wannan tsokar ta zama mai kashi kuma. Ai hawwalna hadhihi al-mudgha min al-lahmi allati lam tazhar ma'alimuha ba'du ila 'azamin saghirin daqiq. Daga nan tsokan nan kuma sai Allah ya mai da ita mai kashi, ɗan ƙaramin kashi wanda ba kowa zai iya ganin sa ba, daqiq, a bisa gwargwadon hikimar Ubangiji tabaraka ta'ala. To ana nan yana kan kashin, fakasawna al'izama lahma, wannan kashin kuma sai muka daɗa shimfiɗa masa nama, muka masa rigan nama a jikinsa. Wancan naman farko ya zama ƙashi ne. So mutum yana zama tsoka sai ya zama ƙashi. To bayan ya zama ƙashi Allah ya fitar da ƙasusuwa na mutum ko, to sai kuma ya daɗa ƙirƙirar nama a bayan ƙashin. Don duk wani ƙashi da yake jikin mutum to akwai nama a bayansa. To shine fakasawna al'izama lahma, ay fakasawna hadhihi al-mudgha allati tahawwalat bi qudratina ila azamin daqiq bil lahm. Sannan kuma wannan laham din ya zama izam, sannan kuma sai muka daɗa shimfiɗa nama a bayan wannan ƙashi, inji tabaraka wa ta'ala. A nan gurin malamai suke cewa kai, Ƙur'ani littafi ne da yake bayanin abin da zai ɗau hankalinka ƙwarai da gaske. Yanzu ka duba a aya ɗaya Allah ya yi bayani yaya ake ainihin wato halittan jariri a cikin cikin mahaifiyarsa. Amma wannan jaririn shine zai fito ya ta gana mutane azaba. Yanzu ga jarirai nan da yawa suna ta azabtar da mu, ko ba haka ba ne ba? Shi ne fa a wannan yanayi, amma yanzu ya fito ya girma, ya san duniya, ya yi kaza, ya zo ya gallaba mutane. Malamai suke cewa thumma ansha'nahu khalqan akhar, ma'anarsa wannan bayani ne na halittan ƙarshe kenan. Sai kuma Allah ce sai mu ƙirƙire shi wato wata halittan, mu mai da shi basharan sawiya, ya zama mutum daidai, shine khalqan akhar. Bayan da ya zama digon mani, ya koma gudan jini, ya zama tsoka, ya zama ƙashi. Daga ƙashin kuma sai aka zo aka shimfiɗa masa tsoka a bayansa. Duka wannan yana nuna mana cikar ƙudurar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ainihin wato ikonsa da isassa. Wai duk wannan fa ana so a nuna mana Allahn da ya yi wannan kuma shine zai gagare tashe ku bayan ku mutu? Wallahi sai ya tashe ku. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Tabaraka, kalmar tabaraka tana nufin alheri mai yawa, shine tabaraka, da kuma dawwamar ihsanin Allah akan bayinsa. Lalle albarkatun Ubangijinka sun yawaita.
Alkhairan Allah ahsanul khaliqina alal itlaqi, wanda yafi kowa iya halitta, alheransa sun isa. Faqad atqana kulla shay'in khalqahu, Allah ya kyautata halittar komai. Haka yanzu an zo halittar akuya, an zo halittar tinkiya, sai ga abin mamaki, akuya ba za ta haihu ba sai taure ya mata barbara. Shi ma wannan maniyin ne zai ɗiga. Kuma shi ɗan adam fa da yake da maniyin bai san fa daga ina maniyin nasa yake ba. Yanzu yau da za a kashe mutum ko a zo tiyata a jikin mutum, ba inda za a cire ruwan maniyinsa, ba za ka gan shi ba. Da za ka kashe rago ko ka yanka rago ka feɗe shi, ka taɓa ganin ruwan maniyinsa? Amma da ya hau kan tinkiya mata barbara, Allah zai kiri'etin maniyin ya zo ya sa mata kuma ta haihu. Zaki ma barbara yake yi, kaza ma barbarar ta ake yi, kowa ta nan ya fito. Allah mai iko. Malamai suke ce bishiya da bishiya ma an kaga bishiya ta haihu, Allah ne yake ɗebo iskar waccan bishiyar namijin sai ya haɗa da wannan, sai su haɗu, sai a fidda wani sakamako, sai kaga ta fidda ya ita ma ta haihu. Fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Albarkatun Ubangijinka sun yawaita, Allah shine wanda yafi kowa iya halitta, tabaraka wa ta'ala. Sannan a ƙarshe Allah ya ce summa innakum
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
Mai kaji ƙarshen.
ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
Allah ya ce bayan wannan labarin gaba ɗaya kuma summa innakum ba'da zalika lamayitun. Bayan wannan kuma za ku gama 'yan rayuwarku, 'yan shekarun da aka baku, wani a bashi 60, wani a bashi 20, wani a bashi 70, wani a bashi 30, wani a bashi 100, wani a bashi 3, wani 2 yake yi, wani 15 yake yi, wani 10 yake yi, wani 40 yake yi, wani 50 yake yi. Kowa Allah ya san shekarun da ya bashi. Ƙarshen ka dai mutuwa. Thumma innakum ba'da zalika lamayitun. To ba wai mutuwa ba ita ce hutu malam. Yace thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Sannan kuma ku sai Allah ya tashe ku ranar tashi alƙiyama. Abinda muka faɗa ne daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya mana afuwa. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.